Abban Sojoji, littafi na 119. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 119. Littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda haka yasa ba za ta so wani abu ya cutar da shi ba. Yaro ya nuna yana son 'yar mai gadin gidansu, ke kuma kin tsani auren bare mara asali. Gashi shi kuma yaron ya ƙwalla farai akan yarinyar. Don lokacin da Aminatu ta so ta sanar da ke game da yarinyar, barbale ta kika yi da masifa, kina cewa kar ta kuskura ma ta bari alakar su ta yi nisa, ta raba tsakanin su da yarinyar. A ranar sai da Abu Sufyan ya suma jin za a raba shi da abun da yake so. A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan dalili ne ya sa Hajiya Aminatu ta aura mishi yarinyar ba tare da ta sanarwa kowa ba, sai ni ɗin nan da nake magana. Ɗagowa Amma ta yi tana kallon shi cike da mamaki. Jaddada mata maganar yayi, ƙwarai kuwa ta sanar da ni, na san da zancen auren, kuma ma a ranar da ɗaura auren Abu Sufyan da Zainabu Abu. Ina ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci ɗaurin auren ba tare da sanin kowa ba. Ita kanta Hajiya Aminatu bata san na halarci ɗaurin auren nasu ba. A iya waya kawai ta sanar da ni, sai kuma ma aka ci sa'a ina da wani taron manyan malamai da za mu halarta a nan cikin garin Kano. Wannan ne babban makasudin da ya kai ni garin har ma na shaida wannan ɗaurin aure. Ai tun da Modibbo ya kai ƙarshen maganar, wani irin murmushin farin ciki ya bayyana akan fuskar kowannensu, saboda ya yi maganar ne a cikin harshen da za su ji. Wata iriyar nan nauyin ajiyar zuciya Abu Sufyan ya sauke. Nan take ya ji wani irin sanyi ya ratsa zuciyar shi, duk da ya yi mamakin zuwan Modibbo wurin ɗaurin auren nashi saboda bai gan shi ba, amma tunawa da irin dubban al'umma da ke a masallaci, kuma ya kasance ranar Juma'a ne ana kammala idar da sallah aka ɗaura auren nasu, tabbas ba zai iya tantance kowa da ke a wurin ba. Amma ko a lokacin bayan an ɗaura auren su sun koma gida, sai da ma Baba Buzu ya kira shi gefe guda ke sanar da shi cewa wani babban malami ya yi mishi alheri bayan sun fito. Kuma yana tunanin cewa kamar jininsu ne saboda ya ga kamannin Hajiya Amina akan fuskar shi. A lokacin Abu Sufyan bai gane wane ne ba, sai yau da Modibo ya yi maganar nan kwatsam ya zancen ya faɗo mishi a ran shi. Bayan ya shiga zurfin tunani, tabbas ko Modibo ne. Murmushi Modibo ya tare da kallon Abu Sufyan ya ce, na san za ka yi mamaki saboda na zo ɗaurin auren ka ba tare ma da sanin kowa ba. Uzuri ne ke gare ni a lokacin, shi yasa ban neme ka ba. Dan na san muddin ka ganni a lokacin sai ka nace akan in tsaya. Ya karasa magana tare da mayar da idanuwan shi akan Ammi. Tun kafin ya kuma cewa wani abu, muryar ta tamkar za ta fashe da kuka ta ce, amma yaya ka san da maganar auren nashi shine ba a sanar da ni ba saboda me? Saboda halinki. Kai tsaye ba ta amsa. Tabbas na so in sanar da ke ko a lokacin, saboda kin san cewa ni bana jin shakkar ki. Hajiya Amina ce ta ce ta roƙe ni akan cewa kan na sanar da ke, saboda haka zai iya sawa ki fusata har ma ki yanke ma Abu Sufyan wani hukunci mai tsanani. Kuma a ƙarshe zumuncin da ke tsakaninki da ita ya tarwatse. Da na nace akan zan sanar da ke har kuka sai da mata mun. Wannan dalili yasa ban sanar da ke ba. Kuma ana haka daga baya kwatsam na ji labarin mutuwar auren Abu Sufyan ɗin. Har da ma ƙarin haka ya sa ma aka bar zancen gaba ɗaya. Ashe yarinyar ta fita gidan da cikinsa ta auri wani. To kin ji dalilin da ya sa mu kanmu ma ba mu san da 'ya'yan nashi ba, har sai da ma suka kai wannan girma a hannun mijin da ta aura a baya. Dakatawa ya yi da maganar, falon ya yi shiru na wani lokaci kafin nan ya mayar da idanuwan shi kan SGR da ke zaune, ya ce mishi, ka kunna mata audio ɗin nan da ka kunna mun ina ita ma ta saurare shi. Ok, ya amsa mishi tare da danna wayar hannun shi ya shiga audio ɗin tare da kunna shi, sannan ya miƙa tare da ƙarasawa ya zo kusa da kujerar da Amin ke zaune ya miƙa mata wayar. Yatsun hannuwanta na rawa ta saka ta karɓi wayar hannun shi, ta ajiye a saman hannun sofa ɗin tana sauraron shi. Wannan audio ɗin na labarin da Abu Sufyan ya bayar ne da kuma labarin da su Sirish ɗin suka bayar na irin ukubar da suka sha a hannun ya Sayyadi. Ashe ranar da abun ya faru SGR ya ɗauki audio na maganganun da suka yi kaf a cikin wayar shi. Tabbas shi ba ƙaramin jami'in soja ba ne, yana aikinsa wani lokacin tamkar jami'in sirri. Na jinjina masa da irin baiwar da Allah ya yi mishi da kuma ma irin ƙwazon da ke a gare shi. Ta ko ina SGR ɗin ya haɗa, shi ya sa ma na ce muku shi ɗin komai nasu ne. Wato extraordinary ne. Miƙewa Junaid ɗin yayi tare da riƙo hannun momin su ya ce, shikenan momi, tunda dai mun kammala discussion ɗin, ki taso mu je falo please, kada ki ce ba za ki ba.
In ba haka ba raina zai ɓaci, wallahi ko abincin dare ba zan ci ba in dai kika ki zuwa gaishe da Modibbo. Cike da mamaki ta ce, "Modibbo, kana nufin mahaifin Maryam, ummun su Umar?" Daga mata kai yayi alamar eh. Shiru tai tana wani tunani. A iya saninta Modibbo mutum ne mai mutunci sosai, saboda shi ne ya taka ma Ammi birki a lokacin da ta so Abba ya sake ta. Tabbas ba za ta taɓa mantawa da halaccin da Modibbon ya yi mata ba. Ganin ta miƙe ya sa Junaid sakin murmushi ya ce, "Momi, za ki je ko?" Jinjina mishi kai ta yi alamar eh, za ta je. Janyo hannuwanta ya har suka ƙaraso falo, ganin hankalin mutane da ke a cikin falon gaba ɗaya yana kan audio ɗin da Amin ke saurare. Hakan ya sa ita ma ta samu wuri ta zauna, Junaid ma ya zauna gefenta. Yayin da idanuwan shi ke a kan su Serish, san ma ba su lura da shi ba saboda hankalinsu ya tashi a sakamakon audio ɗin da aka kunna, saboda tun sun tsani jin labarin rayuwarsu, ko misƙala zaratin ba sa son ji. Kowa ya natsu yana sauraron audio ɗin. Lokacin da Abu Sufyan ya kammala ba da tarihin rayuwar shi da Abu, sai next audio ɗin ya shiga wanda Jihad ke ba da labarin rayuwarsu. Nan take hankalin Amin ya mugun tashi, jikinta har wani tsuma yake yi. Tuni wasu siraran hawaye suka shiga zarya a kuncinta. Ita kanta Alexandra jikinta ba ƙaramin sanyi yayi ba. Tunda take a rayuwarta bata taɓa jin tausayin wani ɗan adam ba daga ita har Amin, kamar yadda ma suka ji tausayin waɗannan bayin Allah. Very heart touching story, wanda duk wani mai imani in ya saurare su dole ne ya ji zai zub da hawaye in ma bai yi kuka ba. Ganin yadda hawayen ke sintiri akan fuskokin Ammu ya sa Umar ya cire hanki daga cikin aljihunsa ya miƙa mata. Dama kamar ya san cikin buƙatar shi take. A fuskarta ta kife kan hankicif ɗin ta fashe da matsanancin kuka mai cin rai. Kowa ya yi mamakin yadda Ammi ke kuka. Cikin shekshekar kukan take cewa, "Ku kashe min audio ɗin nan, ya isa, ya isa haka. Kunnuwana ba za su iya jurar jin waɗannan tashin hankalin ba." Dama audio ɗin ya zo ƙarshe. Junaid ne ma ya miƙe ɗauki wayar tare da miƙa ma babban yayan nasu ita. Ya kashe audio ɗin. Shi ya kashe da ko shi ya sa ake so ko da yaushe. Oh ya Allah. Shi yasa ake so ko da yaushe mutum ya kasance mai sauƙin kai, kada ya cika tsaurara al'amuransa. Yanzu da a ce ban zo ba, da shi kenan haka zaki kore yaran nan. Ke baki tsaya kin yi bincike ba, kuma ma baki saurari bayani daga gurin kowannensu ba. Kawai dai kin tashi kin yanke hukunci, sai daga baya kuma ki zo kina da na sani. Da ƙyar Amin ta iya furta, "Astaghfirullah, Allah na tuba, ka yafa mun. Rashin sani ne yasa na kira su da shaggu. Game da halin ma da yaran nan suka tsinci kansu, duk laifin mahaifinsu ne, shine silar komai. Duk da dama Allah ya kaddara faruwar hakan, babu wanda ya isa kuma ya hana. Amma Abu Sufyan bai kyauta ba, bai kyauta ma rayuwarsu ba. Me yasa bai sanar ma kowa ba dan ma ɗauki mataki? Saboda kawai dai yayi mishi barazana? Amma dai Allah ya tsine ma fasikin mutumin nan wallahi. Wallahi ba zan bar su ba, saboda mai laifin kakansu zai shafe su. Wannan wata irin mugunta ce mara kan gado. Bai tsaya iyakan 'ya'yan Salahuddin ba, har da ma jikoki duka yake ɗaukar fansa a kansu. Kuma shi ma Salahuddin ɗin taya ma ya kashe mahaifin nasu, ai dan ma saboda mugayen laifuka da ya kama su da shi ne. Ɗaukar fansa ta mutum uku ce suka ɗauka. Mahaifinsu da kuma mahaifiyarsu da kuma ma wannan ɗan koren nasu, dukkaninsu Allah sai ya tona asirinsu. Jinjina kai Modibo yana sauraron su sai da ma ta kai ƙarshen maganar ta tukunna ya ce, "Ba komai ne ya sa ta na tako na zo ƙasar nan ba face don abu uku, kuma ina fata za ki bani haɗin kai domin a samu maslaha a tsakankanin su gaba ɗaya, saboda ba za a taɓa cin nasara na gano waɗannan masu ɗaukar fansan ba har sai kuna cikin gidan nan kun fara haɗa kanku. In ba haka ba, munafukan da ke shirin shirya muku zagon ƙasa suna zagaye da ku gaba ɗaya, za su samu kuma nasara na cin galaba a kanku ta hanyar rarraba kawunanku. Saboda ni ina ji a raina cewa masu shirya wannan maƙarƙashiyar suna a tare da ku, sun shiga cikinku, suna a cikin rayuwarku." Wannan magana ba ƙaramin jijjiga su ta yi ba, don sai da kowannensu ya ɗago yana kallon fuskokin Modibbo. Na san za ku yi mamaki, amma nan gaba sannu a hankali za ku shaida maganata. Yanzu dai bari ma in yi abin da ya kawo ni. Aisha, ya ambaci sunan Ammu. Muryarta har a sanyaye ta amsa mishi da na'am. Ba na so in ƙara jin wani ƙorafi a kanki. Wannan ne na farko kuma wannan ne zai zama na ƙarshe. Idan har kina so ki zauna lafiya, to ki gyara tsakaninki da 'ya'yanki da kuma tsakaninki da jikokinki. Na uku kuma shine tsakaninki da surukarki Fatima. Ya ƙarasa magana yana nuna Alexandra da sandar hannun shi. Ɗagowa Amma ta yi tare da kai idanuwanta kan momin su Junaid, wadda ita ma kallon nata take yi. Kawar da kanta ta yi gefe ba tare da ta ce komai ba. Ci gaba da magana Modibo yayi. Allah ma.
Mukan yi masa laifi kuma ya yafe mana, balle mu 'yan adam. Fatima ba ta yi miki laifin komai ba. Tun farko ko da kika mata magana take ko da kike yi mata magana take mayar miki saboda kin nemi cin zarafinta ne. Wannan kuma ba kowa ne zai iya jurewa ba, balle ita da take 'yar jar fata. Yanayin rayuwarsu ko in ce tarbiyyarsu ba irin tamu ba ce. Don haka a ƙasarsu ne kika yi mata haka, za ta kai ki ƙara kotu in har a can ne. A yanke miki hukunci, babu ruwanta da cewar ke surukarta ce. Sannan kuma bai kamata ki nuna mata ƙiyayya ba. Duk mai son naka ai masoyinka ne. Ɗanki fa take so, kuma saboda son da take mishi ta bar iyayenta da kowa nata ta zo ƙasar nan. In ba ta son ɗanki, za ta bar inda ta rayu, inda ta san kowa da kowa nata, ta bar kowa ta zo inda bata san kowa ba? Ko tsoron a cutar da ita fa bata yi ba. Ba kowa ne ma zai iya wannan kasadar ba, don haka ya kamata ki so Fatima saboda masoyiyarki ce, ba maƙiyarki ba. Idan dan ta kasance farar fata ce da mu da su, shin ba Allah ba ne ya halicce mu? Ya bambanta mu ne? Ko wani ya fi wani ne? Ya ɗan jinkirta da maganar yana kallonta, kafin ya ɗaura da cewa ya kamata ki ajiye wannan gabar da ke tsakaninku da ita. Yanzu Fatima ta wuce surka a wurinki, tamkar ya take a wurinki. Tunda ta hayayyafa da ɗanki, ya kamata ki yi alfahari da ita, saboda ita ce ta haifa miki ɗaya daga cikin jikokin wanda duniya take alfahari da su, waɗanda suka ɗaukaka darajar mu a idon duniya. Nauyayyen ajiyar zuciya Amin ta sake tare da gyaɗa kai ta ce insha Allah komai ya wuce. Murmushi Abba ya saki, ran shi fari tas kamar ma an yi mishi albishir da gidan aljanna. Sannan ke ma Fatima, ina so ki ajiye dukkanin wasu makaman yaƙin ki. Ki bi surukarki tamkar mahaifiyarki, ki yi mata biyayya a matsayinta na wadda ta tsuguna ta haifi uban 'ya'yanki. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce ni ma na a wurina komai ya wuce. Dama saboda ƙiyayyar da take nuna min ne da 'ya'yana yasa ni ma nake ƙinta. Amma daga yanzu insha Allahu babu wanda zai ƙara jin kanmu. Tana kai ƙarshen maganar Junaid ya ce gaskiya wannan sulhun bai cika yadda nake so ba. Bai cika yadda ake son shi ba. Momi da Ammi ba su taɓa yin ko da musabaha ba. Ya kamata yau su tashi su rungumi junansu. Hakan ne za mu gane cewa sun shirya da junansu. Domin dai ni duk a labarin da nake ji ban taɓa kallon inda suka yi wani abun farin ciki ba. Gaba ɗayansu suka saki murmushi, miƙewa Alexandra ta fara yi kamun nan Amin ma ita ma ta miƙe suka ƙarasa tare da rungumar juna. Tafi su Abba suka shiga yi, wanda hakan ya ja hankalin sauran matasan gidan har ma suka firfito cikin falo don su ga me ke wakana. Ai ko da ma suka yi arba da Ami da Alexandra rungume da juna, nan fa suka shiga sowa. Abun ba ƙaramin farin ciki ya sanya su ba, musamman ma wanda suka san rayuwarsu. Su Fawan, domin sun jima ma suna jiran wannan ranar ta zo, ashe da rabon za su ganta da idanuwansu da kuma ransu. Ki yafe min duk abin da na yi miki, ki yafe mini duk abin da na aikata, kuma ina so ki sani ba don ba na son ki ba ne yasa na yi miki hakan, kawai hali irin nawa da kuma ma sharrin shaiɗan. Ammi ce ta yi maganar a yayin da take raba jikinta daga na Alexandra. Fuskar kowannensu ɗauke da siririn hawaye. Murmushi Alex ta saki kafin ta ce Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Ina ji kamar ma na fi kowa farin cikin wannan ranar. Ta yi maganar fuskar ta ɗauke da dariya. Suna cikin wannan raha suka ji ana ɗaukar su hoto ƙyat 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 ƙyat. Da sauri suka waiga don su ga wane ne. Ashe wai Fawan ne ya ɗauko kyamara ɗinsa yana ɗaukar su hoto yana faɗin yau dai yau ai Daily Trust ne, dole ma su buga wannan gagarumin labarin. Zazzafan gaske. Amminmu wato kakarmu yau ta rungumi surukarta wadda ta kasance mahaifiyarmu bayan sun daɗe ma suna shan gwagwarmaya. Dariya sosai suka yi, ganin ya sanya su raha ya sa shi cewa Abba, mu shigo ciki ne a ƙarasa tattaunawar tare da mu. Fuskar abban su ɗauke da murmushi ya ce why not? A yanzu an sasanta komai, an samu maslaha, za ku iya zuwa ku zauna. Jin hakan ya sa suka ƙaraso ciki, gaba ɗayansu ne har da su twins Jabir, Khalid, Irfan da su Kanal. Wuri suka samu suka zazzauna a ƙasa. Junaid ya ce yauwa amminmu, yanzu saura uncle ɗinmu bawan Allah ya yi missing ɗinki sosai, ya kamata shi ma ki rungume shi ko ya ji sanyi a ran shi. Ya ƙarasa magana yana langobar da kansa alamar roƙo. Juyawa Ammi ta yi tare da kallon Abu Sufyan wanda ke zaune, idanuwan shi na kallon ƙasa. Gyaran murya ta ɗanyi mishi, ya ɗago da idanuwan shi ya kalle ta cike da zolaya ta ce so kake ma sai na taso na zo. Fashewa ya da dariya kafin nan ya miƙe da sauri ya faɗa jikinta. Sosai ta rungume shi a jikinta tana ɗan bubbuga bayan shi da hannunta. Ta ce na yi kewarka sosai.
Ka sa ni kuka, Abu Sufyan, fiye da tunaninka. Haka nan ka tafi ka bar ni shekara da shekaru. Ba na rayuwa da kai. Ina son ka, ina son ka a tare da ni, amma haka na haƙura. Tana maganar hawa yana fita idanuwanta. Ɗagowa ya daga jikinta, idanuwan shi na fitar da ƙwalla, ya ce, ki yafe min Amina. Na san ban kyauta miki ba. Na yi miki abubuwa da dama wanda ba kya so. Na san cewa har da ma haƙƙinki ne ke bibiyar rayuwata, shi yasa ma har ma na haifi 'ya'ya suka sha wahala. Hannu ta saka tana share mishi hawaye ta ce, na yafe maka Abu Sufyan. Dama ni burina shine ka dawo kusa da ni, kuma alhamdulillah gashi nan ka dawo cikin 'yan uwanka. Na ji daɗin hakan sosai, Allah ya ƙara haɗa mun kanku. Gaba ɗaya suka amsa mata da amin. Ammi, sauran rishi su baki rungume su ba. Kalli fuska, kalli fa ga yadda duk suka bi suka shiga damuwa bayin Allah. Junaid ne ya sake maganar yana raƙufe fuska alamar tausayi. Kallon su Ammu ta yi, sun cunkushe wuri guda kamar kifin gwangwami. Musamman ma sirri jikinta har wani rawa-rawa yake yi, sai kirma yake yi. A hankali Amin ta taka zuwa inda suke, ta tsuguna a gabansu, sannan ta kai hannuwanta tare da shafa fuskokinsu kafin ta ce, dole ma in nemi yafiyarku saboda na jefa ku cikin mummunan kalma. Na jefe ku da mummunar kalma. Bisa rashin sani, ina mai matuƙar baku haƙuri akan abin da ya faru a rayuwarku. Ba laifinku ba ne, laifin wasu ne ake son a ɗaura muku, shi yasa ma aka biyo ta hanyar ku don duk dan a ƙuntata mana. Amma na yi muku alƙawarin cewa ɗaya daga cikin waɗanda suka yi sanadiyar wulaƙanta rayuwarku wallahi ba zai sha ba. Daga rana irin ta yau zan sa a fara bincike a kansu har sai Allah ya tona asirin kowannensu. Kuma na yi muku alƙawarin cewa zan sa a kawo muku wannan fasikin mutumin har inda kuke dan ku wanke mun mummunar fuskar shi da tafukan hannayenku. Jin wannan magana ta Ammi ya sa Husana fashewa da dariya har ma sai da haƙwaranta farare suka bayyana. Dimples ɗin fuskar ta ya lotsa, Jan ma murmushi kawai take yi. Serish ce kawai dai bata yi murmushi ba, da alama kamar ma akwai wani abu da ke damunta. Duba da yanayin jikinta da ke ta kyarma, riko hannayensu Amin ta yi tare da miƙar da su tsaye, sannan ta haɗa su duka ta rungume su sosai a jikinta. Wani irin farin ciki ne, matashin murmushi ne ya bayyana akan fuskar kowannensu da ke a falon. Hakika sun ji daɗin wannan rana tsakaninsu da Allah, sai dai godiya da ya bar Modibbo a raye har zuwa wannan lokaci, saboda shine silar komai da ya faru a yanzu. Da bai zo ba da akacin haka ne zai faru. Addu'o'i Ammi ta shiga karantowa tana tattofa musu a kawunansu a madadin. A ƙarshe ta ce, Allah ya muku albarka, suka amsa mata da amin. Komawa suka yi, kowa ya zauna, ita ma Amin ta zauna. Bayan kowa ya natsu, Modibbo ya ce, ko akwai mai magana a cikin ku? Da sauri abban su Junaid ya ce, ina da magana. Modibbo ya ce, faɗi kai tsaye, muna sauraron ka. Yauwa kawuna, dama akan maganar Fatima ne da Abu Sufyan. Har yanzu ba sa shirya tsakaninsu tun wani saɓani da suka taɓa samu a lokacin baya. To har yanzu ba sa jituwa, ya kamata a duba lamarin. Sunnar da kai ƙasa Abu Sufyan ya kamar yadda ita ma Alexandra ta yi. Ai yanzu ko ban yi musu magana ba za su shirya kansu ne, ko don ma zumunci da ke a tsakankaninsu da kuma 'ya'yansu. Murmushi kowannensu ya yi, Abu Sufyan ya ce, insha Allah komai ya wuce a wurina. Dama can ni ban taɓa riƙe ta a raina ba. Na san rashin kunyar da nake yi mata ne a lokacin baya yasa take fushi da ni har ma yanzu, amma ina neman afuwar ta. Yana kai ƙarshen maganar shi Alexander ta ce, ni ma komai ya wuce a wurina, Allah ya yafe mana baki ɗaya kuma ya ƙara haɗa kawunan mu. Wani irin ihu Junaid ya fasa saboda tsabar farin ciki, hankalin kowa ya koma kan shi. Ganin sun zuba mishi ido ya sa shi sanya tafin hannuwan shi rufe fuskar shi saboda kunyar da ta rufe shi. Ƙasa ƙasa yake sakin dariya, ba komai ne ya sa shi wannan farin cikin ba face shiryawar da momin su ta yi da uncle ɗinsu. Ko ba komai zai samu amincewar ta wurin auren ɗaya daga cikinsu. Gobe da safe zan wuce Damaturu tunda dai na ci nasarar haɗa kawunan ku. Ina fata za ku kasance a haka ko bayan tafiyata. A tare suka amsa mishi da cewa insha Allah, amma mun jima dai ba mu haɗu ba. Ba za ka ƙara kwanaki ba ko? Ammi ce ta yi maganar. Murmushi Modibo ya kafin ya ce, kada ma ki damu, tunda dai na shigo ƙasar za ku dinga ganina ne akai-akai insha Allah. Ko da a ce baka samu zuwa ba, za mu zo nan Damaturun. Dama mu ya dace ma a ce ma mun je can gaba ɗayan mu bayan komai ya lafa, ko don ma saboda 'yan ukun nan. Za mu je da su don ma su ma su ga danginsu da ke can da kuma ma na Zaria da na sauran state, a cewar Ammi. Modibo ya ce haka ma yayi, Allah Ubangiji muku albarka gaba ɗayan ku. Suka haɗa baki wurin amsa mishi da amin. Duk wannan abun da ke faruwa, Anti Babba da Hayam suna nan a cikin ɗaki, kowannensu ya Ya dafi waya sai dannawa yake, bai san ma me ya wakana ba. Gaba ɗaya tunaninsu ya tafi akan cewa an kori su Serish, hakan ya sa hankalinsu ya kwanta lub lub, ba su da damuwar komai. Miƙewa zaune Anti Babba ta yi daga kishingiɗen da take, fuskan nan tata a washe ta ce, "O ni yasu, ko ina waɗannan 'yan ukun suka dosa yanzu?" Hayam ta ce, "Wa ma ya sani? Suna can suna garari a cikin gari. Ƙarshen ta ma a samu wata babbar mota ta zo zubin Dangote ta yi mana awon gaba da su." Fashewa suka yi da dariya, sai da ma suka tsagaita da yin dariyar Anti Babba ta ce, "Duba mun ƙarfe nawa ne yanzu, agogon waya ta babu saiti. Kusan ƙarfe 9 fa yanzu, gashi ko abincin dare ma ban mu nema ba." Tsaki ta ja, "Wannan wani irin ma gida ne? A tunanina Azumi ya kamata a ce ta kawo mana dinner ɗinmu har cikin ɗaki. Ni ban san menene amfanin matan nan ba a cikin gidan nan. Ba ta wani aiki sai dai kawai ta dafa musu abinci, ta zauna ta ci ta ƙoshi, ta wani tara tumbi. Ta mayar da gidan kamar ma na ubanta." Hayam ta ɗaura da cewa, "Ai kwanaki har ma magana ta so ta gaya mun saboda wancan korarriyar yarinyar Serish take da suna kowa ma." Dakatawa ta yi da yin maganar sakamakon turo ƙofar da ta ji an yi, a tare suka kai idanuwansu wurin. Azumi ce ta shigo hannunta ɗauke da tire. Ko da ma suka yi arba da ita, nan fa suka shiga yin kame-kame na rashin gaskiya. Ba su amsa mata sallama da ta yi musu ba, ƙarasawa ta yi ta ije musu tire ɗin a ƙasa, sannan ta ce, "Abinci ne na kawo muku. Ban san ma ko kuna buƙata ba. Na ga ba ku fito ba kuka nema, shine na ce to bari na kawo muku ɗaki." Washe baki suka shiga yi, hankalinsu har ya kwanta, da alama ma bata ji gossiping ɗinta da suke yi ba. "Mun gode sosai Azumi, wallahi kina ƙoƙari sosai a cikin gidan nan. Ke kaɗai kike duk wani wasu aikace-aikace na gidan nan shekara da shekaru, ba kya taɓa gajiya. Kin mayar da dangin nan tamkar naki. Ban san me yasa ma har yanzu ma kike tare da su ba. Wahalar ai ta yi yawa, ya ce a ce yanzu kin nemi miji ma kin yi aure. Amma in kika ci gaba da zama a haka, rayuwarki za ta ƙare ne a matsayin baiwa kuma ma bazawara. Babu wani ci gaba a ciki." Tun da Anti Babban ta fara magana, Azumi ta zuba mata ido tana kallon ta ba tare ma da ta kifta idanuwa ba. Har sai da ma Anti Babban ta kai ƙarshen magana sannan ta ce, "Bani da amsar da zan baki Laila, amma ina so ki sani dangin nan ba su ɗauke ni kamar yadda ke kike tsammani ba. Kuma ni bana gajiya da aiki a ƙarƙashin su saboda sun yi min halarcin da ba zan taɓa mantawa ba." Juyawa Azumi ta yi tare da komawa ta kama hanyar fita daga ɗakin. Har ta riƙe handle ɗin ƙofar za ta buɗe, muryar Anti Babban ta katse mata hanzarinta da cewa, "Har yaushe ne ma za ki ci gaba da danne abun da ke zuciyarki? Me kenan?" Azumi ta tambaya yayin da ta juyo da kanta tana kallonta. "Azumi, na fa san komai. Na san cewa akwai wanda kike so a cikin gidan nan saboda kin taɓa sanar da ni a lokacin baya, ko kin manta?" Baza kunne Hayam ta yi tana sauraron su. "Haka ne, na taɓa sanar da ke, amma yanzu babu wannan a zuciyata. Kuma ko a lokacin da na so shi saboda irin kyautatawar da yake min ne, ke kuma da tausayin shi da nake ji na rashin matar shi a kusa da shi. Amma yanzu alhamdulillah uwar 'ya'yan shi tana a kusa da shi, babu wata sauran damuwa." To duka duka nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba, littafi na 120 kenan wanda zai zo na gaba. Fatan dai ba za ku ji haushi ba yanayin yadda labarin yake zuwa babu editing. Ni ma kuma bana da editing ɗin. Kun gane ko? Shine labarin yake zuwa haka. Fatan dai za mu haɗu a littafi na gaba tare ni da ku domin jin yadda abubuwan za su ci gaba da wakana. Wato Abban Sojoji dai yanzu kan ya dawo har sai ya je ƙarshe, babu ranan da zai dakata kamar yadda yake dakatawa a baya, insha Allahu, insha Allahu ta'ala.